Rabin raina, da fatan kana lafiya. Ya aiki? To masha Allah, haka ake so. Eh, soyayyarka tana nan tana ƙaruwa mana a zuciyata. Gaskiya ne. Ai ka san ina son wannan kalaman naka masu daɗi masu sanyaya zuciya. Shi yasa nake alfahari da kai.
Ke da ke da babanki, ina son ku ji tsoron Allah, ku gaya min gaskiya. Waye baki wannan waya?
Shi ne ya bani.
Shiwa?
Saurayinta ne ya bata.
Saurayi?
Eh.
Yanzu ke, saboda bani da mutunci a idanki, bani da daraja a idanki, har ki saurayi, saurayin da zai ɗau kyauta ya baki, amma mahaifinki bai sani ba.
Don Allah Abba ka yi haƙuri. Wallahi san da ya fara zuwa gurina sai da na ce zan gaya maka. Shine mama ta ce wai ba sai na faɗa maka ba.
Eh, ni ce nan da bata iko, saboda ni ma ina da iko da ita.
Yanzu na gane inda matsalar take. Ke, mana. Ki kira min saurayin naki, ki ce ina son ganin shi ya zo. Ki kira min shi mana!
To. Hello?
Wani me yasa ku teloli ba ku da son cika alƙawari ne haka?
Da Allah ki daina faɗin haka. Wallahi akasi ne aka samu, shi yasa kuma ban yi miki ɗinkin ki da wuri ba.
Kaga ba wani uzurin da zan maka. Yau kimanin wata ɗaya kenan fa kayana ke wurin nan. Ka san Allah? Yau ba zan fita daga nan ba sai ka haɗa min kayana.
Insha Allahu da ɗinkin ki zaki tafi, tun daga shi kin taddo ni ina yi, da shi zaki tafi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, mutum ya ne.
Lafiya lau wallahi.
Ka gani sai yanzu ko?
Me ya tsayar da kai to?
Albishirinka. Ba wani mutum ne ke da son gani ba.
Ramlat.
Ita kuwa. To, kuma ka san wani abu bisa ga dukkan alamu da ce maka na aure.
To, Allah sanya alkhairi.
Amin. Amma ko idan Allah ya sa na auren Ramlat, to kai ne sila.
To, me yasa ka faɗa haka?
Sai da farkon zuwan ta shagon nan wurin ka ta zo. Sannan kuma kai ne mutumin na farko da ka fara yin kwatancin zai na gidan. Ah, inda a ce so sabon ko da ka bar ɗinkin nan mun tafi tare da kai masa kana abokina kamar rakiya.
Ka san Allah? Babu inda za ka je sai ka haɗa min ɗinki na.
Kai, yau ka tarko ne aka yi mu.
Karshe ana shi ne a shagon tamu.
Kana gani dai, gaba fa aka sani aka tsare ni. Yau fa a tarko ne niki.
To shi gani ba ka ba.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Wani zaki yawan sa kanki a cikin damuwa ne?
Wallahi abin da ya sa ni saboda ina ta tunani ne akan hukuncin da Abba zai ɗauka akan Jabir. Ban san menene ƙudurin shi. Ina gudun kai ya zo ya aikata abin da zai raba soyayyar mu da Jabir, shi yasa.
Kwantar da hankalinki, babu wani abu zai iya raba soyayyarki da Jabir tunda ina tare da ku.
Saboda na ga Abba ya ɗau zafi sosai akan shi ne, shi yasa.
Ai ko wuta ya zama, ni zan iya sanyaya shi, ki banni da shi.
To shi kenan.
Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, ba ita bace ba, mahaifinta ne. Eh, lafiya.
To, ka ƙaraso? Ka ƙaraso? To, ɗan jira ni, ɗan jira ni. Ina zuwa.
Mai gida, tsaya. Mai gida, kamar na ji kuna waya, yaron nan ne ko sauran yarinyar nan?
Eh, shi ne.
Idan Allah shi wata shawara zan baka. Idan ka fita kun ji za ku yi magana da shi, dan Allah ka san irin magana ka tafa mishi, kar ka je ka hau ya zo ya ce ya fasa aurenta.
Wani ne sai ka ce wani ƙaramin yaro, san irin magana da zan gaya mai. Kuma me na maganar wai zan hau sai ka ce wani farashi.
Sai kar ka je ne ka ta mishi faɗa, shi yasa kaga aurenta zai yi.
Ai ba haka ba ne ba. Ƙara in je ya ganni in gan shi, kuma kyawawan ɗabi'unsa shi zai tabbatar da bashi wannan yarinya. In ku ce da bai samu wannan yarinyar ba, to na je na riske shi akan akasin abin da nake tsammani.
Ke matsalar ki kenan wallahi. Na gaya miki gaskiya. Wallahi Allah baki da matsala. Wallahi dan zo har ba. To kin ga, idan kina ganin ba za ki iya jira na ba ko? Ki je gidanki. Yau komun dare dan zo in same ki. Wallahi Allah da gaske nake miki dan zo. Kin san kawai abin da nake so da ke? Ki mun taya din kayan daɗi. Domin kin san da son kayan zaki ko? Ki san nake son ki, kar ki damu. Sai na zo. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Kai ne?
Mahaifin Ramlat?
Nan ma ka zo ka yaudari ƴata, ita ma ka yi dadiran da ita ne?
Dan Allah baba.
Kar ka ƙara kirana da sunan baba. Ka kira ni da sunan da ka saba kirana na tsohon na daɗe.
Shi fa ya ce baka yi haƙuri ka ba ɗan lokacin ka maka bayani kuma za ka fahimce ni. Duk abubuwan da suka faru a baya rashin fahimta ne. Amma dan Allah ka tsaya ka ji abin da yake faruwa.
Ba wani lokaci zan baka, ni kowane lokaci a wajena mai muhimmanci ne kuma yana da tsada. Ina son in gaya maka, daga yau sai yau ka fita daga sabgar ƴata. Idan kuma ka ƙi fita, na rantse da Allah hukuma ce za ta raba wanda kai. Gwana, da wannan wayar kake yaudarar ƴata ko? To ga wayar ka nan, ka bar mun ƙofar gidana. Ka bar mun ƙofar gidana, idan ba haka ba ina gaya ma wallahi tallahi zan ci zarafinka. Hukuma ce za ta raba da kai. Ba za ka fice ba? Ya Ramlat! Ramlat! Zo nan. Ke, daga yau sai yau. Wannan mutumin da ke kamun to ba sa'an ki ba ne ba. Wannan mutumin da ke kamun babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Kar ki ƙara gaya magana da za ta ƙona mara rai. Wannan yarinyar ba ita ba tsinanan nan. Ba zan taɓa ɗaukan ƴata in miƙawa mutumin da bai san darajar al'umma ba. Fajiri ɗan iska tsinanne.
Haba mai gida, me yasa kake son matsa yarinyar nan ne wajen Allah? Yanzu idan bata kula shi ba kai zaka aure ta?
Ba ni zan aure ta ba. Amma ina tabbatar miki wannan yarinyar in dai ina raye nagartaccen namiji shi zai aure ta.
Dan Allah, mama, me yasa Abba ba zai bari na aure Jabir ba?
Yi haƙuri, yi haƙuri, za ki aure shi, aure shi kawai. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba. In komai haka ne, maimaita zance ba shi da fa'ida. Alƙawari in an yi yana bisa ƙa'ida. Albishiri furta shi kamar yana tawada. Ko a ina in ya ɗare su gogewa yake, mai cuta in yayi ta ba a yi masa jinjina. Wanda aka yi wa shi ko sai ya yi dangana. Duka uwa